Saudiya tana tafiya akan mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, da haka ba tana tafiya ne ba akan mazhaba ba. Da haka lalle ne ya zama na cewa kowace ƙasa ta zama tana tafiya akan mazhaba. Da haka shi yasa shari'o'inmu a kotunanmu ba za su yi hukunci ba dole sai da mazhabar Imamu Malik da kuma ra'ayi wanda yake mashahuri.
Masaurari, a Sheikh Malam Ibrahim Khalil inda ya mana shimfiɗa shirin namu na wannan rana, muna fatan Allah ya saka da alkhairi, isa mu amfana. To, kamar da yadda na shaida muku cewa za ku iya laluban mu akan lambar 09024414961, 09024414961 ita ce lambar da za a lalube mu a kanta. Akan kallawu ga wani sako dai na ga kafin mu sami kiran, inda yake ce: "Assalamu alaikum, tambaya ta shine mijina ya sake ni saki biyu, sai kuma muka samu saɓani, ya ce na tafi gida. To bayan kwana 2 sai ya ce sai na gyara zan dawo. To sai babanmu ya ce ya sake ni, yana ta faɗa a kawo min takardata, sai ya kawo min takarda. To don Allah malam, yaya auren mu yake? Daga Maman Fati."
To, wannan kuskure ne da shi mahaifinki ya yi, kuma da yawa iyaye maza suna irin wannan kuskure, ko dai mata su ziga su a wasu lokuta, ko kuma a'a, su a karan kansu. Ba daidai ba ne uba ya ce a sakar masa yarsa idan ba da wani dalili mai ƙarfi da ya ci karo da manufa da shari'a ba. Shi lokacin da ya ce ki tafi gidanku, ba saki yake nufi ba, kawai cici sai kin gyara halayenki saboda kina ba shi haushi, kina bata masa rai, kuma baya jin daɗin yadda yake yin al'amura, da aka yi ce ki tafi gida. Shi kuma babanki ya ga cewar a'a, shi dan me za a turo masa ya, an yi laifi da aka turo masa yarsa, don haka tun da haka ne ma a ba da takarda. To inda yana da tunani da lissafi shine, shin me garantinsa na cewar wannan yar tasa za ta samu miji? Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa bai tsaya ya bincike ta yadda ya kamata ba? Kuma ko me ta gaya masa, ai bai kamata ya da wannan ba. Sai kuma ya je ya nemi shi mijinta, wance ta zo gida, me yasa ta zo gida? In ya so shi a matsayinsa na namiji ya yi masa bayani, ce kaji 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 abin da ya afku tsakaninmu da ita baba, ko kuma abba ko Alhaji. In ya so shi kuma uban sai ya koma ya zauna ya nazari da shi da mahaifiyarta, ko kuma shi kaɗai ko da wasu masu hankali, cewar to waɗannan bayanai da ya faɗa da kuma bayanan da yarsa ta faɗa, sai ya ba wa kansa kwanaki 2, 3, har ma sati, don ya zama cewa kwakwalwarsa ta karanta masa abin da yarsa ta faɗa da abin da sirikinsa ya faɗa. In ya so daga nan sai ya ga abin da ya fi dacewa, sai ya ce to wa ya kamata ya faɗa, yi wa yarsa faɗa, ya kuma yi wa sirikinsa nasiha ta koma gidan mijinta, ya ce ku ci gaba da zama, ko da haihuwa ko ba haihuwa, aure shine muhimmi. Kamar yadda Bahaushe yake cewa jahannamar gidan miji ta fi aljannar gidan iyaye. To amma idan ya zama kawai don ta zo ta shirya bayananta, wanda a mafi yawan lokaci mace ba ta faɗar gaskiyar al'amura yadda ya gudana, sai ta canza shi, ta ƙara gishiri, ta cire duk abin da take jin zai iya hana ta cin nasara a wannan bayanin, sai ta cire shi ta musanya shi da abin da zai taimake ta. Shi yasa Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf tsakaninsa da waccan mata Zulaiha, domin kaga ga ita ce da laifi, amma kafin ka ce mai ta yi farat ta ɗora masa laifi kuma ta yanke masa hukunci. Amma shi mijinta da yake yana da hankali ya fahimci cewar ba haka ba ne. Da haka ma ya ce da Yusuf a arid an haza, ka ɗauki kanka akan wannan al'amari, domin ya san al'amarin mace. Ita mace ba ta yarda a je gaban kotu ba ta yi ƙage ta yi kulle-kulle ba. Shi sa ba shi ke cewa kyan faɗa ƙage in babu a je kasuwa siyo. Haka duk lokacin da aka faɗa tsakanin miji da mata, Duk yadda matan nan ta kai da gaskiya, to sai fa ta haɗa da zankan, sai ta shirya wata gadar zare a cikin bayanin nan domin ta samu karɓuwa cikakkiya. Da haka bai kamata iyaye su karɓi magana ta kai tsaye ba, sai su bi in ya zama na shi mijin shine mai laifi saboda ya yi zalunci ko ya yi cuta ko ya yi mugunta ko ya yi rashin mutunci ko kaza, to shi kenan sai a nuna masa illar abin da ya aikata, kuma shi da kansa a ja hankalinsa akan abin da ya ba daidai ba, kuma a nuna masa cewa rashin mutunci ne ya aikata kaza kaza, bai kamace shi ba, kamata ya kaza kaza, a masa nasiha, a masa faɗa. Sannan ita kuma ba a gabanta ba, ita kuma a kira ta a yi mata faɗa ba a gabansa ba, in yi ce su koma su gaba da zama. Da haka wannan babanki da ya zo ya ce a lalle a kawo takarda, wannan takura miji yayi, ba za a ɗauki wannan saki a matsayin saki ba, domin mai yiwuwa wannan takurawa ko rashin barin ta ta dawo da neman ya ka takarda ya harzuka shi, da haka ya sakin a cikin fusata. Shi kuma saki cikin fusata ba saki ba ne, kamar yadda Ibn Qayyim ya yi bayani akan littafinsa Igasatul Lahfan fi Hukumi Talaqil Gadban. Da haka saki cikin fushi ko fusata a saki baya cikin saki karɓaɓɓe a wajen shari'a. Da haka wannan saki naki ba saki ba ne, kawai mahaifinki ne fusata shi da ya yi magana, da haka shi kuma ya ga cewa kawai bari ba da takardar nan, wanda bai dace ba. Iyaye maza da iyaye mata su sani cewa zaman yarsu a gidan miji ya fi alheri duk wahala akan zaman ta a gidansu, da kuma rashin tabbacin ta samu miji, da kuma ta je ta saba rayuwa tsakanin miji da mata, ta saba rayuwa a gidanta ita kadai, a zo a jefa ta cikin kangi da wahala da za ta zama wato tana nadama daga baya. Ko da daga farko tana ganin ƙauna ce da gata, daga baya za ta yi nadama. Da haka wajibi ne, iyakaci abin da za a yi shine an san akwai maza azzaliman maza waɗanda suke ba su da kirki, ba su da mutunci, ba su da kyautatawa, ba su da tausayi, kuma ba su da tunanin lahira. Amma su ma mata akwai irinsu waɗanda suke su ma azzaliman ne, macuta ne, masu barna ne, kuma ba sa tunanin lahira, kuma su ma suna nan. Kamar yadda aka samu maza azzalimai, haka ake samun mata azzalumai. Ba magana ce na cewa ne shi fi gaskiya ba. Wanda da ya ce namiji ya fi gaskiya ya zo da kuskure, wanda ya ce mace ta fi gaskiya ya zo da kuskure. Duk da cewa su mata ba sa so ko kaɗan a faɗi laifinsu, saboda su suna ganin a faɗi laifinsu kamar ba a kyauta musu ba. To wanda ba haka ba ne, namiji ana samun azzalimi mugu wanda yake da kasan shi ɗan haka yake, ba shi da mutunci, ba shi da nagarta, ba shi da kamala, ko bai san martabar aure ba. Haka kuma kan sami irinsa mace ita ma wanda take da irin hali irin na maza. Haka kowanne akwai nasu, amma dai a nan iyaye su daina ƙoƙarin raba aure, haka ma malamai su daina garajen yin fatawar rabuwar aure, haka ma 'yan kallo ko dangin uwa ko dangin uba ko kuma 'yan kawai dan dai sun ji labari a tasa ku kawai, a yan kawai a aure ya kare. Shi ba malami ba, ilimin karatun addini ba nasa ba ne, zurfafa bincike ba nasa ba ne, kawai saboda karambani kawai da rashin hankali da rashin tunani kawai sai ya hukunci ce ta saku. Shi kuma malami saboda kawai ya karanta waɗansu bayanai a iya littafinsa, shi kenan sai ya ɗauki hukunci, ko kuma ba zai la'akari da sharrin shaidan da baya son aure ya zauna lafiya. Shi shaidan a duniya, duk zunubin duniya ba wanda yake murna da shi kamar saki. To su kuma malamai da yawa za ga ba sa tsaya su yi tunanin cewar fa sakin nan fa akwai abin da zai je dawo, ba sa tunaninsa, wanda shi zai magana kansa gobe ma'al cewa me zai je dawo. Ko ba sa la'akari da waɗansu mazhabobi. Malam Abdullahi na Gwandu radiyallahu anhu ya ce duk hanyar da za ka bi aure ya zauna lafiya, ko da ra'ifin hadisi ne ko ra'ifin ra'ayi ne, to kai amfani da shi, ka ajiye sahihin. Saboda me? Saboda auren ya zauna lafiya, saboda shi shedan burin sai ga aure ya mutu. To mu kuma shi sa ba za mu yadda aure ya mutu ba, sai ya zama dole, sai an fi ƙarfin mu, son zuciya da jahilci sun zo sun yi sha gaban mu, shikenan. Amma babu yadda za a yi. Abin da Malam Abdullahi na Gwandu ya faɗin nan shine daidai, cewar ko da ga wani nasi sahihi, to rarraunan nasi da rarraunan hadisi da ra'ifin ra'ayi ya fi muhimmanci akan a ɗauki ingantaccen hadisi ko wani ra'ayi rajihi da wasu su dinga da awa, wannan shine rajihi, wannan marjuhi, ko wannan kaza. A wannan fage mai maslaha.
Shine Malam Abdullahi na Gundi yake cewa komai raunin hadisi ko raunin ra'ayi, to shine mafi mahimmanci a ɗauka a amfani da shi don aure ya zauna lafiya akan a raba aure.
Wato yanzu amma duba na shari'a tana kallon wannan guda biyu ne dai saki.
Wai guda biyu ne saki, wannan na ƙarshe ba saki ba ne. Wani lokaci ma sau da yawa in mutane suka yi saki, da za ka zauna ka dubi mutum 10 suka saki aure, ko da duk su 10 kuskure suka ko kuma guda tara kuskure suka yi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam, barka da dare.
To, barka dai.
Masha Allah. Sai dan uwa abokin aiki da malam, ina muku fatan alkhairi.
To madalla, muna amsa.
Yawwa malam, tambaya ta a nan shi ne. Yanzu kamar wannan irin yanayin nau'in kasuwanci da ake yi yanzu. Za ka ga mutum ya siyo kaya mai sauƙi. To idan kuma yanayin ya ji an ce kaya sun tashi, sai ya ajiye wannan kayan ya daina siyarwa. Idan suka kuma ƙara kuɗi kuma mawa, sannan sai ya fito da su yana siyarwa. Malam, me matsayin wannan kasuwancin? Fatan alkhairi a gare ka, Atiba mai cajin waya tun ya tashi lafiya.
To madalla, muna godiya.
To mutane da yawa ba sa son a faɗi gaskiya. Sannan kuma al'amarin da Turawa sukan yi ga wanda ya je ƙasar Turai, yana jinsu suna yin fatawa. Da kuma ɗabi'a ta sau da yawa mutane sukan so su hukunci a kan son zuciya da kuma jahilci. Idan misali ka je ƙasar Turai, za ka ga kayan da ya siyo ₦10 yake sai da su ₦12. Sai kuma ya samu wani kaya wanda shi kuma ₦12n ya siyo shi, da haka zai ɗora masa ribar ₦2, ya zama na ₦14. To zai ware waɗannan ya ce wannan shine tsohon ciniki, tsohon siye, wannan shine sabon siye. Naka in ka shigo da ganin wannan kasan tsohon farashi ne, wannan kuma sabon farashi ne. Wannan salo ne na kasuwanci. Kamar yadda ake sale a ƙasashen Turai, idan watan Nuwamba ya zo don Kirsimeti, sai a zo jeans da takalmi da coat da overall da waye da meye, kayayyaki da ake sai da su ₦100,000, sai a dinga sai da su 10,000, 5,000 ko 20,000. Sai ga an zabtare kuɗi masu yawa. Da haka in aka ce wannan safiya da an ce za a yi sale, zai ga mutane in ka zo ƙarfe 8 ma an kwashe duk masu kin. To mutane suna kallon wannan kamar wato in aka yi akasinsa an saba Allah. Misali, ka siyo kaya ₦10,000, kana sayarwa 12,000, sai kuma aka waye gari ka ji labari ai yanzu kayan nan ₦10,000 da kake ka siyo shi kake sayarwa 12,000, to yanzu ya koma 13,000. Sai ya rufe kanti ya je tabbatar, sai ya ce to kayan nan ya daina shi sai da shi 12,000, dan ko yanzu ya koma kasuwa kuɗinsa 13,000 ne, dan haka yanzu ya mai da shi 15,000. Bai saba Allah ba, bai yi haram ba, bai ba daidai ba. Wasu malamai da yawa ba 'yan kasuwa ba ne, ba su ma san da ake kasuwanci ba. In ma sun san shi, bai wuce kawai sun dan karanta wani abu a cikin littafi ba, ba su kuma fahimci yadda kasuwanci yake ba. Kamar yadda mai kusa da yake cewa an gina shi ne alal mukayasa, akan dabara da wayo, kan tsirin wayo. To da yawa mutane zai su dinga ganin ai wannan saban Allah ne, wannan zalunci ne. Ba wani zalunci a ciki. In ya zo ya sayar maka yadda kake so ya sayar, in ya koma haka zai siyo shi.
To ai malam, ana ganin kamar da sauƙi.
Da ya siyo shi da sauƙi, in ya gama sai da shi, in ya zai siyo na gaban, nawa zai siyo shi? Shi ne abin kallo. Yawa mutane suna son su yi hukunci da sunan addini ko da sunan shari'ar musulunci ko da sunan addinin Allah, amma kuma suna saba wa Allah, kuma suna yin ba daidai ba, amma kuma sun zo kayanka ne, kana da yancin ka siyar da shi yadda kake so. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wani na sai da kayayyaki da arha fiye da yadda ake sai da shi a kasuwa. Ya ce ko ka koma ƙofar gidanka ka ciniki wanda ya ga dama zai siya, ko kuma ka ja farashin kai koma yadda yanayin kasuwa yake. Gani a cikin wadda. To amma da bayanai da malamai suka yi da bayanin matsayin mai riba a addinin musulunci, ya aka ce a ci riba.
Duk ba ruwansu da waɗannan abubuwa. Kuma sannan ita kanta gwamnati ba ruwanta da wannan tsari. Saboda me? Saboda babu waye price control. Don haka ana ganin cewar kamar wato al'amura ba haka suke ba. Saboda me? Saboda ita Najeriya ƙasa ce da aka ce kowa ya wa kansa hukunci a farashi. Da haka ba ka zaka hana shi farashi da ke so ba. Bare yanzu wanda misali da wannan bayani da shugaban ƙasa ya sabo Tinubu cewa ya cire subsidy, ya cire tallafi, kaga shi kenan kawai sai abin da gani. Gwamnati ce za ta zo ta shiga tsakanin cewa to shi kenan, don Allah kada ku ci ribar ta zama ƙazamiya. To in ta sa doka, to duk wanda ya ƙetare ta hukunta shi, amma ba ta sa doka ba, za ka hana kowa ba. Waɗannan abubuwa ne wanda take musulunci malamai sun yi bayanin su, amma mutane ba su karanta ba, ba san addini ne da ya kamata ba, ba su fahimce shi ba, ba san me kasuwanci ba, ba san me dukiya ba, ba san tsarin yadda riba take addini da wannan ba. Shi yasa suke abin da kowa so yake kawai a fasara masa addini yadda ransa yake so.
Masu sauraro, kafin mu dora za mu je mu ɗauki wasu saƙonni. Abubakar Musa a gare ka. To madalla, barkanmu da dawowa. To akramakallahu, ga wani kira ya shigo, wurin mu ɗauki. Assalamu alaikum. A rage sauti, a rage sautin rediyo. To madalla, malam yana amsa.
Allah malam, ina so a ja hankalin mutane ne akan wannan farashin mai da aka ce a ƙara. Mutane gaba ɗaya sai complain suke yi, kowa hankalinsa ya tashi, tare da cewa kuma complaint din nasu ba zai iya canza komai ba. Da Allah ina so malam ya ja hankalin mutane su nemo wa kansu mafita yadda za su iya rayuwa a cikin wannan maimakon ba ta lokaci da suke kai suke ta korafi a kai. Suna na Hashim ɗan Hashim daga Sharaɗa, maƙocin da
To madalla malam.
Allah ya saka maka da alheri. Haka muke son mutane su soma tunani irin naka. Idan sun samu kansu a wani hali ne mafita. Shugaban ƙasa ya riga ya bayani cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai sa tallafin mai a bajet ɗinsa na wannan karo ba, ko ya faɗa. To kaga kenan shi da ya zo ya tara cewa babu magana tallafi a bajet ɗin na wannan shekara. Kaga ba shi ne ma ya fara wannan ba. Shi shugaban ƙasa Buhari bai sa tallafin mai a cikin bajet ba, kamar yadda shi shugaban ƙasa sabo yake faɗa, shi Tinubu, cewa bai ga maganar tallafin mai a cikin bajet ba, da haka ba tanaji wannan ba. Kaga kenan su kuma damun su gwamnatin Buhari kafin su tafi sun ce 1 ga watan Jun ko za su cire tallafi. Kaga sannan kuma su suka fara ƙara farashin mai mai tsaho.
Cikin watan suka ce.
Yawwa, cikin Jun. To kaga da haka shi kawai zuwa ya tabbatar da abin da suka yi. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan da za a yi kaje ka ci bashi na IMF, ka zo ka ciwo ba za a karya kuɗin ƙasar ka ba, ko ba za a cire tallafin mai ba. Wanda nan ba su suka da masu mulki suke ciyowa, waɗanda kuma ba su da ikon ƙin cin su, kai ne kake ganin kamar abu ne mai sauƙi, ba su da ikon ƙin cin su. Haka su ne suka tilasta a karya maka kuɗi, a kuma karya cire maka wannan tallafi da wasu abubuwa da yawa. Da haka kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, kullum mutane su daina rigima akan abin da yake ba na gaskiya ba. Yaya za su rayu? Wannan abin da ya faɗa shi ne gaskiya. Abu uku ne kamata a kalla. Na farko, tsarin nan tsari ne da ƙasashen da suka isa suka yi da ƙarfi ba a isa a saba musu a zaman lafiya ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine cewa wannan hali na canza mai kaza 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 ya zame maka dole bayan da za ka yi. Abu na uku, kai ya kamata ka yi? Ita gwamnati kuma me wajibinta? Abubuwa ne guda biyu a nan. Gwamnati wajibi ne ta fito da hanyoyi da za ta sauƙaƙa wa mutane raɗaɗin rayuwa, tunda hanyar sadarwa akan abin hawa za ta wahalar da mutane. A ce full tank za a kashe 50,000 ko 70,000 ko 30,000 ko 20,000 kuɗin motoci, yanzu su ne kuɗin mai. To wannan halin da al'umma za su shiga, abin da yake wajibi akan shugaban ƙasa da gwamnoni, Shine wace hanya za su bi su sauwaƙa wa mutanen ƙasar Najeriya rayuwarsu ta zama wannan halin da suka samu kansu na man nan bai kuntata wa rayuwarsu, ya zama da cewa albashinsu ya ƙare a siyan mai ba, bai kuma ƙare akan an ƙara farashin kaya ya ɗaga sama, abin da suke iya siyansa da kuɗi ɗaya yanzu guda 10 naira kaza, yanzu guda ɗaya ne da wannan kuɗin. Gwamnati ta koma ta zauna ta yi tunani na hankali na basira, ta samar wa da al'ummar Najeriya yadda za su samu sauƙin rayuwa, musamman talakawa da masu ƙananan ƙarfi da ƙananan ma'aikata, a ko a kamfani suke, a gwamnati, a ko'ina, duk wani mai ƙaramin ƙarfi ya za a taimaki rayuwarsa. Na biyu, kai kuma me za ka yi don rayuwarka ta zama daidai a wannan hali? Na farko, ka rage kashe kuɗi, ka rage ɗora wa kanka abin da bai zama dole kai ba, ka yi abin da yake zama na larura. Yanzu misali zan maka, sai mutum ya ajiye motarsa a gidan mai kwana 7. To wannan kwana 7 da ya motarsa tana gidan mai, ya yi rayu kwana 7? To me yasa ba zai ci gaba da wannan rayuwa ba? Me yasa akalla in ya siyo min motar full tank, in ya hauta kwana ɗaya, ya yi waccan kwana 7 da ya ba motar, ya yi wannan rayuwar mana? Me yasa ba zai ba? Idan ya zama na cewa za ka bar motar ka a gidan mai layi ta kwana 7 ko kwana 10 baka samu mai ba, kuma ka ci gaba da harkokinka, ashe ya gwada maka ko ba motar nan za ka yi harkokinka. To me yasa ba za ka yi ba?
Sai dai kawai ana yi a takure.
A takuran za ka saba, za ka saba. Duk wani abu na rayuwa in ka bi shi a hankali za ka saba. Yanzu ƙasashen duniya yawon da mutane suke a ƙasa ba sai a mota. A Ingila ma suna ta ƙoƙarin shirin yadda za su ga cewar yaya za a yi, misali ku biyar kuna tahowa daga gyaran ya za ku tafi wajen aiki, to ya za a yi ku hau motar mutum ɗaya ko ku biyar a ajiye mota huɗu? In ya so kai ka ajiye su, ka ajiye su nan da ko ka dawo shi kenan, ka mota huɗu ta huta, gobe kuma taka ta huta. Me yasa mutane, kamar yadda ya faɗa, me yasa mutane ba za su zauna su tsarin da suke rayuwa ba? Amma ka zo ka ce wai kai rayuwa ka an rayuwa ta canza, ka ce wai kai dole sai ka rayu yadda za ka rayu haka. Shi za ga ɗan siyasa da ya faɗa a zaɓe, saboda shi ya ci gaba da wannan banzar da yake morewa, sai ga kafin ka ce mai sai da wannan kadara, sai da wannan kadara, sai da wannan kadara, kayan jikinsa ma za ka ga alamar sun ciza. Saboda me? Saboda ya ki yarda cewa yanzu ba da bace. Haka wajibi mutane su koyi yadda za su rayu a yanayin da suka samu kansu. Kuma tun daga lokacin Shagari al'amuran manan suke tafiya, suke tafiya, suke tafiya shekara 40. To ana ta magana abu shekara 40, kai kuma kana zaune ka kasa ganin cewar fa abin nan fitin da aka fara zancen nan kana bin sa, kana bin sa, a'a, shikenan sai dai ka zagi wani shugaban kasa. Wani ma cewa yake garar mulkin Buhari da wannan kaji tun ma ba a yi nisa ba, shi ya ma gano cewa shi bai tsaya saboda jahilci da kuma kullum mutane sun shiga radiyo sai su dinga gaya wa mutane son zuciyarsu da jahilcinsu da kuma rashin hangen nesansu da rashin basirarsu. Sai kuma shi kuma ɗan kallo da yake jin radiyo bai si ma tun da ba fahimta ce da shi ba, sai ya gini akan wannan tunanin da mai ƙaramin tunani ya zo yana bayani sai ɗauka daidai ne. Wajibi ne a gaya wa mutane gaskiya ya ya kamata su rayu. Kuma misali gidajen biki ne, talaka dan me za ka zo kai a shobe a dare kana cikin kangi? In matarka tana wasu bakin ga ba zan yi ashobin nan ba, kuɗin ashobin nan da buƙatar su, ke ma kina da buƙatar su, ya musu da buƙata, ba zan ba. Ta gama haukanta da musifarta da waye, shi kenan. Kai kuma idan ka zo ka kama rashin lissafi, wai dole sai kawai yanka wani kaya na bajinta da kaza na ɗaki, wannan hauka ne. Baka da shi ba za ka je ka dinga cin bashin mutane ba, kana maula, kana sai da kadarorinka don yin abin da kayan da yake kujerun nan ba su nuna amfani. Ka ce ka cika ɗaki uku huɗu da kaya saboda kawai mai kuɗi ya yi. Shi wancan mawadaci ne, ba kuɗin ba wani abin kirki kashi a cikin kuɗinsa ba, wani ma kuɗin banza ne ya samu. To kai me yasa ba za ka yi kanka tunani ba? Saboda hauka sai ka zo ka cewa ai ka san mata, mata ne ikonka. To waɗannan abubuwan su ya kamata kafafen yaɗa labarai da malamai da wayayyun mutane su wayar da kan mutane yadda za su rayu a yanayin da suka samu kansu, ba a zo a dinga gina su akan ƙarya ba, ai ba kyauta ba, gwamnati ba ta yi daidai ba, gwamnati kaza. A'a, mun san wannan shugaban ƙasa ɗan jari hujja ne, ba ma shakka.
Amma wannan dan shi dan jari hujja ne, kuma sai mu koma mu yi tsarin da ya kamace mu. Ba magana ce na cewa ko kayan mala gwamnati ba ko kai mata faɗin cewa, magana ce na mutane su koyi yadda za su rayu a yanayin da suka samu kansu. In tsautsayi ya kai mutum prison, shi ke su kuma ce shi dole sai ya yi rayuwa irin yadda yake a waje, sai haƙuri ya karɓi wannan rayuwar har Allah ya fitar da shi. In mutum ya samu kansa a asibiti, sai ya karɓi wannan rayuwar har ya fita daga asibiti. Haka kowane mutum ya samu ya karya kafa, sai ya haƙura yi rayuwar karyayye, ya zai ci gaba da rayuwa. In haka ya kamata kowane yanayi shine wajibul hal, wajibul maqam, wajibul waqatin da muka faɗa yanzu. Shi ne mutane idan baka tsaya ka fahimci ko a kowane yanayi ya kamata ka rayuwa. Shi ne Ibn Qayyim yake cewa idan abokinka ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ko sarki, idan ka zo ka ce wasu kuke yi rayuwa da kai irin yadda kuke da kafin ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa ko ya zama sarki ko hakimi ko dagaci ko ya zama hamshakin mai kuɗi, ya ka zo da son zuciya. Saboda yanzu ba tunanin kuɗi ba, ba halayen kuɗi ba. Za ka ga yanzu ko kanka a unguwarku, wanda da kuke rayuwa da su, in wani matsayi ya kai ka, ba za ka iya zance da su irin wancan ba, don tunaninka ba irin nasu ba ne, su ma nasu ba irin naka ba ne. Ko ka saurari zancen su ko saurari naka, amma idan za ku dinga zance su ku dinga cin karo. To kullum abin da yake sawa muke fadawa cikin rudani shine masu shiga radio suna bayani sai su dinga ziga mu, ba za su gaya mana abin da ya kamata mu ba, sai su dinga nuna muni. A ce ayi ba talaka ba wani abu da yake amfani da shi a gwamnati sai subsidy. Wa ya faɗa maka? Dan sanda da yake ba shi zaman lafiya ba. A ce a yan sanda su tafi gida su zuba gani za ka rayu. A yan security masu fararen kaya da suke aikin da suke, a ce da su duk su fita, ka ga yadda za ka rayu a gidanka. Ta haka ka ce wai kawai ko asibitin nan ko yana da kyau ko bai da kyau, makarantun nan ko suna da kyau ko ba su da kyau, suna da irin nasu amfani. Sai dai ka ce abubuwa suna kasancewa bayan da ya kamata ba, amma dai suna da nasu ranar. Na ka zaka zo ka ce wai duk Najeriya ba wani abu da dan adam yake amfanuwa da shi a gwamnati sai subsidy. Wani faɗa wala zalunci ne, ka zalunci gwamnati. An fahimta? Na kai ta kanta gwamnatin wajibinta ne ta zauna ta yi tunani. Kawai mu wanda ba za mu yadda da shi ba, cewa ɗebi kuɗin ranar kuɗin tallafin mai a ce za a kai su ministries, wannan kawai barna ce, kuma taimakawa barna ne, kuma buɗewa barna ce dama ta ci gaba da kayanta.
To malam, Allah ya bada mafita.
Allah ya ba mafita, kada ka koma sai ku dinga yin aƙin abin da Allah ya ce, ku dinga cewa shi Allah ne ya muku. Me amfani ilimin da ya baka?
Ina malam barka da zuwa wannan fili mai albarka.
To madalla, malam yana amsa.
Sunana Salisu Musa Dan Baba, ina kiran ku kai tsaye daga nan Goron Dutse.
To.
A malam, akwai wasu kalmomi za ka ji ana yawan faɗa. Wato a ka ji ana cewa annabinka baƙonka. Sannan ka ji ana cewa sai Allah kiwo ya fi Allah na nan. Sannan kuma za ka ji ana cewa dodo ɗaya ake wa tsafi, maimakon a ce Allah ɗaya muke bautawa. Malami, waɗannan kalmomin wanda irin faɗakar da al'umma za a yi cikin wannan irin kalmomi da ake yin magana a kan? Suna na Salisu Musa Dan Baba daga nan Goron Dutse. Allah ya mai da malam gida lafiya. Assalamu alaikum.
To madalla.
To wato wa cewa ake baƙonka annabinka, ba annabinka baƙonka ba. Ma'ana kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ba wa baƙonka muhimmanci, to shi ne aka ce annabinka baƙonka. Ma'ana kamar yadda Annabi ya ce ka girmama baƙo, kuma ka girmama baƙo kamar ka girmama Annabi ne, saboda shi ya ba da umarni. Shi ne ba shi ke cewa baƙonka annabinka. Ma'ana Annabi ya nuna mahimmancin baƙo da girmama baƙo da martaba baƙo. Da haka idan baƙon nan ya zo, wato kamar yadda in Annabi ya zo gidanka za ka girmama shi, haka ya kamata to ka girmama umarninsa akan baƙo da ya zo gidanka. To shi ne ba shi ke cewa baƙonka annabinka, ba annabinka baƙonka ba, a baƙonka annabinka. Duk wanda baƙonka ya zo, to kamar Annabi ya zo gidanka. Don me? Saboda Annabi ne ba da umarnin a kyautata masa. To wanda ba su fahimci abin shi, ai wannan saban Allah ne, wanda ba haka ba ne. Da ake cewa ta Allah kiwo ya fi Allah nan, wancan ra'ifin hadisi da wani mutum ya zo raƙumansa ya zo, Annabi ce ina ka ajiye raƙuman nan? Kai ce na bar shi a ce ka yi masa da mabi, ce a ina bawa Allah, ya ce a'a, Ka je ka ɗaure iqilha wa tawakkal, je ka sa masa da baibayi, sannan ka dogara ga Allah. To shine ba shi ke cewa ta Allah ya kiyaye fa Allah nan. Wannan ma'ana ce sahihiya, mai ma'ana mai kyau, cewa kamar yadda yanzu kai maka ka faɗa ka ce wai Allah ya gyara mana. Ilimin da Allah ya ba wa mutane da hankalin da ya ba su, shi kenan sai kuma ya zo ya sake maka aiki, ya zo ya saka maka da annabi, ya saka maka da Qur'ani. Annabin nan ya yi duk bayan da ya kamata. Annabawa bayan sun gama bayanin su, sahabban annabi sun zo sun yi bayani, tabi'a sun yi bayani, duk wani wanda ya isa ya zo ya maka bayanin komai dalla dalla, kuma sai ka zo ka ce kana mallah sai ya sake maka magana. Ai kamar misali ka je ka yi karatun lauya ne ko ka yi karatun likitanci, ko shi mara lafiya zo ka ce bari sai ka koma jami'a a sake maka bayani. To me amfanin karatun da aka koya maka? Kamar misali ne mutane su zo suna cewa ai mun riga mun ce Allah ya zaɓa mana mafi alheri. To inda gaske kuke yi kun ce Allah ya zaɓa muku mafi alheri, yanzu ya zaɓa muku wannan, kuma wani shugaba ya zaɓar muku, to kada ku soma kuka da shi, tunda kun ce Allah kuka ba zaɓi. In ko kuka yi kuka da shi, to ashe a zaɓin Allah kun yi muku laifi kenan. Alhali kuma wa ya gaya maka Allah ya karɓi addu'arka? Dan cewar Allah ka zaɓa mana shugaban mafi alheri, mafi nagarta, mafi kaza, wa ya gaya maka Allah ya karɓi wannan addu'ar? Na biyu, wa ya gaya maka kuma wannan shine mafi alherin? Babu ɗaya.
Sai dai kana kwaɗayin.
To wannan ko ya za ka yi ɗaya akan gemu wanda kai da kanka za ka kare ta kayan kan anjuma? Sannan kuma da ake cewa dudu da ake zafi tsafi, ma'ana duk wani tsafe-tsafe da ake hanya ɗaya ce. Da aka ce dodo ɗaya ake wa tsafi, ba za a ce Allah ɗaya ke, a'a, tsafi aka ce, ba za ka haɗa Allah da tsafi ba.
Eh to ai malam, ana son kama a ɗan kyautata kalmar ne.
Ai ba wani kuskure ba ne, karin magana ne. Me laifi a ciki? Karin magana ce. Ai jahilcin mutane ba su je sun karanta Hausa da al'ada da ɗabi'a ba, shi sa suke zuwa suke ta balagada su ce an saba Allah, an yi ba daidai ba. A'a, dodo ɗaya ake wa tsafi. Kowane matsafi abu ɗaya ke wa, shine ƙarya da son zuciya da saban Allah da kafirci. Da haka shi dodo Allah ne, duk inda dodo yake barna ce da son zuciya. To da haka duk wata hanya da mutane, shine misali a ce ma'ana duk abu da ake wa. Kamar misali, mafi yawan masu zuwa su yi zaɓe ba dan a Najeriya suke zaɓe ba, ba dan gyaran Najeriya suke zaɓe ba, dan buƙatar su ce. Saboda haka kullum akan buƙatar suka fi yin zaɓe fiye da su yi zaɓe akan ƙasarsu da al'ummarsu. Da haka shi yasa babban abin suke fara tunani buƙatar su ta biya, ba buƙatar Najeriya ta biya ba, ba buƙatar jihar su ta biya ba. Za kan ba samu wannan biyan buƙatar ba, sai ka so jin korafi, saboda abin ba dan ƙasar suka yi ba, ba dan al'umma suka yi ba. Da haka idan an ce da yake wa tsafi, ma'ana duk wani matsafi abu ɗaya yake, shine ƙarya da saɓon Allah da kafirci ko haram. Da haka ba za ka lokaci Allah da ake bauta ba, ba shi da amfani. Ma'ana kalma ce da take magana kan cewar wannan ai tauhidi ne, cewa duk abin da ake dodo ne, duk abin da aka zaga in dai tsafi ne, to dodo aka biyu, ba Allah aka bi ba. To sai mutane ce wai mai saboda ce Allah da ake bauta ba, sai akwai da bai bauta Allah. Karin magana ce. To mutane ba san al'ada ba, ba su kuma karanta al'ada ba, ba san ta ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barkan ku da wannan lokaci.
To barka ne.
Na Rabi na kira daga unguwar Jaya.
To mallam Nisi.
Sai wani tambayoyi kamar bayan biyu zama malam. A tambaya ta farko, misali malam, yanzu kamar idan gwamnati ta kayyata misali farashi a hukumance, to sai wani ke cewa kasa da haka, to shi wani abun an cewa ya yi laifi, ma'ana wanda yanzu shi ya karya nasa farashin ba ita gwamnatin kasa ko ta jiha ta saka ba. Tambaya ta farko kenan. Sannan tambaya ta biyu malam, kuma kamar shi wa shugaba uzuri, misali kamar tun da mu a Najeriya sai nuwa tana farawa ne daga shekara 1 zuwa shekara 4, to daga wani lokaci ya kamata mutane a ce misali kamar makorafi ne za su fara yi na zai za fatan Allah mai da kuɗi da lafiya.
To shi idan gwamnati ta ce ga yadda za a sai da abu, to dole kowa ya sai da shi kamar wannan. Idan ya sai da shi ƙasa da yadda gwamnati ta ce, to ba za a kama shi da laifi ba, sai idan ƙasan ya yi yawa har yadda zai zama da cewa mutane su gane abin ya wuce. Misali, gwamnati ta ce a sayar da lita ₦10, sai ka zo kana sai da ta naira sile ₦9, ba ka yi laifi ba.
Amma idan ka sai da ₦5, to ai ka yi laifi, saboda ka zo ka haifar da fitina a kasuwa. Sai a ce ko dai ka mai da shi ₦10, amma ragin za ka kada ya wuce ₦9 ko ₦8. Amma idan an ce a sai da shi ₦10, ka zo kana sai da shi ₦6, to bambancin yayi yawan da za ka haifar da fitina a kasuwa, ko ka sa a zagi waɗancan mutane, ko ka sa a aje a yi ba daidai ba.
Za a kallon malam wani mataki ne na sauƙaƙa.
A'a, sai fa idan misali kamar gidan mai ne, to kowa gidan mansa gidansa ne. Domin sai na Umar abin da ya ce shine ka koma ƙofar gidanka ka siyar da farashin da kake so, wanda ya ga dama ya zo ya siya. To gidajen mai ku kowanne nasa daban ne, amma idan kuna makota to ba za ka yi shi da yawan da za ka jawo wa abokin zaman ka fitina ba. Ka gane bambancin? Da haka idan misali a cikin kasuwa guda, a layi guda, kuma babu wani nisa da tazara, kuma ya zama da ka zo kai ragin da duk kasuwa za ta ji labarin ragin ka ya isa, ai kai ne dan aljanna, kai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ne na kaza. Ya zama da cewar ka zo kai ragin da ya fice hankalin da wato za ka jawo wa 'yan kasuwa fitina, ko ka buɗe wasu ƙofa su dinga zuwa suna siyan kayan ka, suna zuwa suna azabtar da mutane, to sai a ce ka ja gaba kaɗan, ko ka koma wani waje can, ko kuma ka ƙara farashi, ko da zai za ka ragin to kada ragin ya wuce hankali. Amma maganar yi wa shugaba hamzari a shekara 4, misali in ka ɗauki kamar gwamnoni da aka rantsar da shugaban ƙasar da aka rantsar, za ka yi musu haƙuri a lalace wata 6 zuwa shekara. Saboda me? Saboda dukkansu ɗayan biyu ne. Ko dai wanda daman gwamnan ne ɗorawa ya, to shi wannan yana da cikakken ilimi, don haka ba shi da wani hamzari da za a yi masa. Amma idan sabo ne, to daman ba shi ba gwamna ba ne jiya, da ka dole ka masa haƙuri wajen yadda zai fahimci wannan. Ko da misali Tinubu wanda ya yi sanata, ya yi gwamna shekara 24, to duk wannan abin da ya yi ba zai sa iya zama shugaban ƙasa a dare ɗaya, domin akwai abubuwan da bai san su ba, sai yanzu zai san su. Da haka dole ka ba shi shekara 1, saboda ba zai gane abu ranar ɗaya ba. Misali dubu Obasanjo, ya yi shugaban ƙasa na soja, amma da ya zo na farar hula shekara 4n farko bai gane kan hanyar al'amuran ba, sai shekara 4 ta biyu. To ko da yake zaka yi cewa Tinubu shi ya yi gwamna, ya kaza ya kaza, shi ya samu wayewa, wayewarsa ba za ta bashi wayewar shugaban ƙasa ba. Da haka dole ka bashi shekara 1. Haka shi ma gwamna dole ka bashi shekara 1, sannan ne za ka ga cewar abin da yake yana daidai ko ba daidai ba. Amma yanzu ko a wannan kwana 100 da yan jarida suka ce a dinga yin kwana 100 a yi bayani, ko a shi ba za ka hukunta mutum ba.
To wannan saƙo ya ce, don Allah malam ka bani shawara, na jima ina neman aikin ɗamara amma har yanzu ban samu ba. Tambaya, shin na zan iya bibiyan malamai don samun aikin? Sako daga Muhammad.
Kaga abin da kawai za ka yi, hanya uku za ka bi. Ka je ka ta roƙon Allah ya taimake ka. Hanya ta biyu, ka ci gaba da fafutukar neman. Hanya ta uku, ka nemi wani ɗan majalisa ko wani babban mutum da yake da alaƙa da inda kake neman aikin. Su kenan, za ka bi ta hanya sai waɗannan. Amma in ka ce za ka je wajen malamai, za su dinga cin kuɗinka, kuma alhaji baka samu aikin maka yan kuɗin da kake da buƙatar rayuwa da su, ka je ka zura musu, su kuma kansu ba dole ne abin da kake nema ya samu da wuri ba. Ka ci gaba da roƙon Allah kai a karan kanka. Roƙon Allah ga malami maka ba laifi ba ne, amma yanzu kai ka ci gaba da roƙon Allah a karan kanka, ka ci gaba da fafutukar neman aikin, ka nemi wani babban ɗan majalisar tarayya ko na abin nan senate, ko wani babban mutum da yake da wata dama a irin waɗannan wuraren.
To, masauraro, lokacin da aka ɗiba muna shirin namu na wannan rana ya cika. Don haka za mu tsaye da shirin, sai idan Allah ya amince zuwa ranar Laraba mai zuwa za mu dawo domin ɗorawa a cikin wannan sabon shiri na fatawoyi wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Freedom Radio a bisa jagorancin a Sheikh Malam Ibrahim Khalil. Shirin kuma na zuwa muku ne daga sashen addinin Musulunci na Freedom Radio. Akramakallahu, muna fatan za a koma gida lafiya.
To malalla, na gode.